Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 9 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa hukumar EFCC ta yi ƙarin haske game da nasarorin da ta samu a binciken tsohuwar ministar jin kai, inda ta bayyana cewa ta ƙwato naira biliyan 30, sannan tana tuhumar binciken asusun banki guda 50 da take ƙara yi a kai, inda ta bayyana cewa za a yi sauran abin da ke tafiya da zaran an kammala binciken. Gwamnan jihar Katsina ya ƙara ranakun hutun ƙaramar sallah. Gwamna Dikko Umaru Radda ya ayyana ranar Juma'a a matsayin ranar hutu a jihar. Hakan na zuwa ne bayan gwamnatin tarayya ta ƙara hutun sallah zuwa ranar Alhamis. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma dama za su yi bukukuwan sallah nan cikin farin ciki tare da cikakken tsaro a faɗin jihar Katsina baki ɗaya, inda gwamnan ya ƙara da cewa al'umma sun yi ƙoƙari ganin yadda suka gudanar da addu'o'i a lunguna da saƙo, musamman ma a cikin azumin watan Ramadana, kan Allah ya kawo zaman lafiya a faɗin jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. 'Yan daba sun tafka ta'asa a gidan tsohon gwamnan jihar Benue. Miyagun sun ƙona gidan tsohon gwamnan Kurmus bayan wata takaddama da aka samu. 'Yan sanda sun samu nasarar ceto mutanen da ke cikin gidan kafin a banka masa wuta. Haka zalika sun bayyana cewa suna nan suna gudanar da bincike ganin cewa sun samu wanda suka aikata wannan aika-aikan. Al'umma dai dama sun yi gajimami ganin yadda aka tafka ɓarnan yayin da aka cinna wuta a gidan tsohon gwamnan. Ɗan ta'adda Sani Dangote ya mutu bayan artabu da tsagerun tsagin Kacalla ɗan ƙarami, inda aka bayyana cewa ɗan ƙarami ya yi kwanton ɓauna ne yayin da ya kashe Dangoten. Haka zalika an bayyana cewa 'yan sa kai suna samun nasarori a yaƙin da suke da 'yan ta'adda a faɗin jihar Katsina da ma Zamfara baki ɗaya. Ana so musulmai su yawaita yin kabbara a tun daga jajiberin sallah. Haka zalika an bayyana cewa yin wannan kabbara ɗin da kuma yin wanka na ƙura daka ranar Idi na daga cikin abubuwan da suka shafi sunnoni na cikakken ranar sallah ɗin. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama za su gudanar da sallan ƙaramar sallah ɗin a gobe Laraba a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Rundunar 'yan sanda ta bankaɗo shirin rikita zaman lafiya a jihar Kano, inda ta bayyana cewa akwai zarge-zarge da ake yi na waɗanda suke ƙoƙarin tada hankali a jihar Kano ɗin, musamman ma akan shari'ar Abdul Jabbar da kuma batun masarautar Kano, inda suka bayyana cewa iyaye ya kamata su jawo 'ya'yansu kunne ganin cewa abun bai faru ba. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewa iyaye su ja kunnen 'ya'yansu ganin yadda ake samun yawan kai ta'addanci a faɗin jihar Kano ɗin tare da ƙwacen waya da makamantansu, inda ta bayyana cewa ya kamata iyaye su dinga jan kunnen 'ya'yansu, su dinga nuna musu hanyar da suke bi ba mai kyau ba ne. Kotu ta sanya ranar gurfanar da Abdullahi Umar Ganduje a gabanta. Babban kotun da ke Kano ta sanya ranar 17 ga watan Afrilu domin gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana da yi wa Ganduje ne da wasu mutum bakwai tuhume-tuhume takwas kan zargin cin hanci da rashawa tare da cin kayan gwamnati da sanya kadarorin gwamnati a iyalansu. Haka zalika an bayyana cewa ranar 17 ga wannan wata na Afrilun za a zauna a gaban kotu domin tantance gaskiya. Gwamna Mai Mala Buni ya sanar da jibge jami'an tsaro a jihar Yobe yayin bukukuwan sallah. Buni ya ce duk da wasu shirye-shirye na gudanar da hawan idi a jihar ya kammala, jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da civil defense da sojoji sun mamaye dukkanin faɗin jihar Yoben ganin cewa an gudanar da sallar idin cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika gwamnan ya bayyana cewa za a samu tsaro mai mahimmanci yayin gudanar da sallar idin a faɗin jihar Yoben da ma kewayenta baki ɗaya. Allah ya yi wa Saratu Gidado Daso rasuwa. Fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood ɗin ta rasu ne a yau Talata. A yau za a gudanar da an riga da an gudanar da jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Haka zalika al'umma dama da jaruman Kannywood ɗin sun miƙa ta'aziyyar su, inda suka bayyana alhini da kuma barahi da suka yi a cikin masana'antar. Sun bayyana Daso a matsayin uwa wanda take ba su shawarwari wanda ya dace tare da gudanar da aiki cikin kamala, inda suka bayyana cewa Daso mutum ce wadda ta iya mu'amala da mutane, ganin cewa ba ta da abokin faɗin a cikin masana'antar baki ɗaya. Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya sake naɗa Yusuf Shu'aibu Imam kan muƙaminsa kafin korarsa a shekara ta 2023. Imam shi ne mashawarcin gwamnan Yusuf kan matasa da wasanni. An kore shi ne bayan ya yi kalaman barazana ga rayuwar alƙalan da ke sauraron shari'ar gwamnan Kanan. Haka zalika gwamnan ya bayyana cewa an ƙara naɗa shi kan muƙaminsa ganin cewa an yi bincike an ga ba shi da wata laifi. Wasu 'ya'yan jam'iyyar New Nigeria People's Party wato NNPP sun ce ba su amince da sauya alamar kayan marmari da aka sanya su da ita ba. Tsagin kudu maso yamma na NNPP ya ce bai ga dalilin sanya sabuwar alamar ta koma kamar alamar Kwankwasiyya ba, inda aka bayyana cewa wanda shine jami'in hulɗa da jama'a na NNPP ɗin reshen kudu maso yamma ya roƙi gwamnan Abba Kabir Yusuf da kada ya amince da sauyin da ake ƙoƙarin yi. Haka zalika an bayyana cewa gwamnan Abba Kabir ɗin ya bayyana cewa Kanawa nan ba da jimawa ba za su dara, ganin yadda yake bin hanyar da duk ya dace ganin cewa an sauƙar da kayan abinci a faɗin Najeriya. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta sake ɗaukar matakin karya farashin kayan abinci a faɗin Najeriya da ma kewayenta baki ɗaya. Wannan karan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a rabawa talakawa ton 42,000 na hatsi. Tinubu ya damu ƙwarai da gaske da halin ƙunci da rayuwa da ake ciki a faɗin Najeriya, in ji ministan noma. Haka zalika ya bayyana cewa al'umma dama a faɗin Najeriya nan ba da jimawa ba za su fara samun salama, ganin yadda gwamnati take bin dukkanin hanyar da ya dace wajen ganin cewa an samu sauƙi wa 'yan Najeriya baki ɗaya. Sheikh Musa Ayuba Lukuwa ya yi sallar idin ƙaramar sallah a jihar Sokoto yau Talata. Malamin ya bayyana wuraren da aka ga wata da kuma dalilansa na aje azumin Ramadan. Hakan nan ya bayyana hukuncin azumin da mafi yawan musulman Najeriya suka ɗauka na yau 30, inda ya bayyana cewa al'umma dama su sun bayyana musu cewa sun ga wata, da haka bai ga dalilin da zai ƙara yin wani azumi ba. Guguwar kawo sauyi da Olayemi yake yi ya yi artabu da kuma watsar da wasu jami'an CBN da dama, inda aka bayyana cewa tare da wasu manyan ma'aikatan babban bankin inda aka yi wajen da su. Haka zalika al'umma dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda farashin dala ke ƙara faɗuwa a faɗin Najeriya, inda suka bayyana gwamnan bankin a matsayin mutum mai ƙoƙari sannan kuma haziki wanda yake son ci gaban Najeriya. 'Yan bindiga sun kai hari har cikin gidan ɗan takarar majalisar wakilai tarayya a jihar Benue, inda aka bayyana cewa 'yan ta'addan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi, amma har yanzu ba a fidda cikakken bayani akan harin ba. Gwamnatin tarayya za ta ɗauki tsofaffin ma'aikata da matasa 10,000 aiki. Ƙaramin ministan muhalli Dr. Isaac Salako ne ya bayyana hakan a Abuja. Salako ya ce waɗanda za a ɗauka za su dasa itatuwa guda miliyan 6 a faɗin Najeriya. Haka zalika an bayyana cewa za a yi aiki tuƙuru wajen ganin cewa an kawo ƙarshen tsananin da ake ciki a faɗin Najeriya. Gwamna Ɗan Modi ya kafa kwamitin da zai yi bincike kan shirin rabon abinci kyauta a Ramadan. Wannan ya biyo bayan zargin wani kwamishina ne da hannu a karkatar da kuɗin rabon abincin a Babura. Tuni dai gwamna Umar Namadi ya dakatar da kwamishinan har sai an gama bincike, inda ake zargin sa da handama kuɗin da aka bayar a raba kayan abinci na watan Ramadana al'umma a faɗin Jigawan baki ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ƙarin kwana ɗaya a ranakun hutun sallah a Najeriya. Tinubu ya ƙara jibi Alhamis domin gudanar da hutun sallah cikin walwala. Wannan na zuwa ne bayan rashin ganin watan Ramadana da aka yi a jiya Talata. Haka zalika ya bayyana cewa mutane da dama na ƙoƙari na kuma farin ciki da ganin cewa an yi azumin cikin ƙoshin lafiya. Asirin wasu matasa ya tono bayan cafke su da satar waya yayin da ake tsaka da sallar tahajjud. Matasan dai biyar sun shiga hannun 'yan sanda bayan gano wayar ta hanyar amfani da na'ura. Wannan na zuwa ne yayin da ake dab da kammala azumin watan Ramadana a yau Talata. Sabon mataimakin gwamnan Edo ya faɗi alƙawarin da aka yi masa wanda ya sa ya koma jam'iyyar PDP.
Wadawis, matashin ɗan shekara 37, ya maye gurbin Philip Shaibu ne ranar Litinin, ya ce rigingimun cikin gida na ɗaya daga cikin dalilansa na baro LP zuwa jam'iyyar PDP. Haka zalika al'umma dama na tofa albarkacin bakin su. Kasuwar kuma ɗan bindiga ya gamu da ajalinsa bayan artabu da Kacalla ɗan ƙarami a tsabibin ɗan bindigan.